Gaskiya ne. Wannan haƙƙun, dole ka sa a ranka wuta gaskiya ne. Wanda bai sa wannan a ransa ba kafiri ne. Ko dai ya bayyana da gaban jikinsa, lisan halin shi ya bayyana bai yarda akwai lahira ba, ya saba wa Allah, an bai wa'azi ya ce ina ruwan, ya yarda akwai lahira. To idza qila lahu ittaqillah akhadhathu al-izzatu wal ithm. Allah ya ce fa hasbuhu me jahannam. Ka yarda da Allah kake bayyana alfasha a fili, kake alfahari da ita? Ka yarda da Allah? Ƙarya kake, baka yarda da Allah ba. Domin me? Kana fada da Allah ne indirect, kana ƙaryata wa Allah ne da al'amuran da ya shafi kiyama indirect. Za ka ce ka yarda wuta gaskiya ne. Yaddanka da wuta gaskiya ne shi zai sa ka takaita saba wa Allah. Yaddanka da cewa aljanna gaskiya ne shi zai sa ka ringa ƙoƙarin bauta masa don ka samu aljanna. Amma idan aka rasa biyun nan, aka ga bautan Allah baka damu da shi ba, haka abin da Allah ya ce baya so baka damu da ka rage ba, wallahi ya nuna baka yarda akwai lahira ba. Bai yarda akwai lahira ba. Da mutum ne ya zo ya dinga abin da ya ga dama, bai yarda akwai prison ba. Shi bai yarda akwai prison ba. Amma ran da ya je kashe wani zai yarda akwai wa? Ko ya saci dukiyan wani, idan ya je ya ganuwa, to za ga wani yana so ya sata, amma in ya sa akwai doka yana yi. To da ya yarda da gaske in yi za a kama shi. Da gaske doka za ta yi aiki a kansa. Kaje duk ƙasashen da ka san suna aiki da doka, ba irin Najeriya ba. Kowa yana tsoron aikata laifi. Kana iya aje abin ka ɗin nan, iPad ɗin nan, ka je ka dawo ba wanda ya ɗauka. Saboda wani yana tsoro ya ɗauka ne hukuma hukunci ta yi aiki a kansa. Za ka je ka dawo. Akwai masallaci a wani gari, a wani ƙasa, wayan nan da muke waya da ita, inda ake aje takalmi na ake aje wayan. Da haka duk wanda ya zo zai shiga masallaci, saboda ba a san jin garan waya, yadda ka cire takalminka a bakin ƙofa, to ana za ka aje wayanka akan takalminka, kuma ka yi sallah ka dawo ka ɗauki kayanka, ba wanda zai taɓa. Eh? Ko za mu ɗau gwada ne? Allah wala. To yanzu ba waya ba, masallacin ba ana shigowa a saci wayan liman, a shiga a kwance lasfika, a shiga a kwance duk wani abu mai amfani, a kwance fanka duka, har bab din masallaci ba a bari. In dai za a bar shi a buɗe, insha Allah sai an yi sata. Ba ka da aminci. Amma su saboda doka, aiki da doka da oda, a nan za ka ajiye wayanka kuma ka dawo. Za ga har irin wannan kwantan za ga suna yi wasu mutanen mu irin wanda suka je irin Turai kamar Germany haka. Za ga mutum ya ce to wannan abin za mu ajiye shi nan da minti 30 jiyan dawo, kuma za ka zo ka same shi ba wanda ya taba. Laptop ce katuwa ya aje. Naga ya aje ta akan tebur, ya ce to kaga dai jama'a kowa na tare da shi. To ku bani nan da minti 30 zan je in dawo, za ku ga ba wanda ya taba. Ya aje ta sama da minti 30 ya je gama abin da ya dawo. Ba wanda ya taba, kowa ya zo ya wuce ya kuce ya to da ya saba shi ya aje ba. Astaghfirullah. Kaga wanda irin wayannan mutanen suka zo bakunta Najeriya, ai kaga za su koya hankali da yawa. Shi yasa kaga wannan matsayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan da Kiristoci sun fahimci littafinsu yadda ya kamata, ba makawa sai sun zama musulmai. Dan abin da ya bambanta Kiristoci da zama musulmai shine rashin aiki da littafinsu. Shine abu da yake nan. Saboda idan ka ciccire ayoyin da aka caccanza, ka kalli wasu ayoyin aka yi musu jawabinta, har sallah sai sun yi kuma according to their Bible. Da haka akwai wanda ya gane gaskiya ne dalilin comparing da ya tsakanin Bible da Alkur'ani, sai gane gaskiyar, ya bi ya karanta. To da daman su ai ba sa karanta Qur'ani, ba sa karantawa. Kawai sun yi focus akan Bible ne. Amma da wahala kaga pastor ko reverend father da zai ce maka ya san Qur'ani kamar yadda mu muke karanta Bible mu san shi. So wanda zai karanta Bible 100% Ya kuma fahimce shi da zuciya ɗaya. Kar ya bari wani ya mai jawabi, ya bai dabara. Turanci da ka iya turanci ne matsalarka? Ba larabci wanda kake buƙata sai ka bi wasu ka'idoji. Turanci ne aka rubuta shi da shi, haka da turanci abin yake. Wani jawabi kake buƙata ya maka? Kai za ka fahimci abin da kyau, sai ka comparing nashi da abin da Allah ya faɗa kan Annabi Isa a cikin littafi. Duk wani matsayi da ka sani na Annabi Isa a cikin Qur'ani yana na a cikin Bible. Na farko, Annabi Isa annabin Allah ne. Wallahi akwai aya a cikin Bible da ya ce annabin Allah ne. Na biyu, Annabi Isa bawan Allah ne. Akwai aya a cikin Bible da ya ce bawan Allah ne. Na uku, Annabi Isa ɗan Maryam ne, kamar da ya ce Ibnu Maryam. Ayoyi da yawa sun zo. Akwai Bible da ya ce son of Mary. Annabi Isa ya yi sallah, akwai ayan da ya nuna ya yi sallah ya sa goshinsa a ƙasa. Su kuma sun zo sai su yi nidda, sai su yi haka, amma goshi aka ce ya sa, kuma ayan nana. So kaga ba makawa idan mutum ya fahimci wato shi Bible shine zai leading naka to Islam if you understand it very well. Ta amma kaga su galiban su ai su suna zuwa ne su zauna sai abin da aka yi musu huɗu ba a coci. Ba kamar musulunci ba ne da kowannen ku je karatu zai iya bincike a kanta. Hadisin da aka karanta ma da aya za ka yi zuwa ka yi research ɗinka in ka fahimta. Amma su ba haka ake ba. Su mutum ba zai iya wannan ba. Dukkanin sun kaga su buɗe Bible sai ranar Lahadi, sai an je abin da wannan pastor zai jawabi a ranar, sai ce ku duba chapter kaza. Amma shi da kanshi ya koma gida ya bincike ba zai iya ba. To da irin wannan yasa suka bace, suka kasa gane gaskiya. Yanzu irin abubuwan da suke sukan musulunci da shi, suke cewa addinin musulunci addinin ta'addanci ne. To bari ka ji abin da aka tambayi AI. Compare according Quran, between the Quran and Bible. Za ku ji wannan AI din ne ba Saudiya ta kirkire shi ba ko kuma ba Kuwait, Misra ba ce, ba menene ba ne, ba Qatar ba ce. Wannan dai AI dai su suka kirkiri kayansu. Yau AI yana ba da abubuwa da yawa. To compare to abin da ya faɗa game da Bible, between Bible ce, which book is more violent between the Quran and the Bible in summary, please? A taƙaice ya ba da jawabin summary, tsakanin su wanne aka fi samun kalmomin ta'addanci da zaburarwa? Amma mu dai a imanin mu babu ayar da take cikin Qur'ani da yake nuna ta'addanci. Dan Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, sai ce me? Wala ta'tadu. Ku yaƙi wa'inda suka yaƙe ku, amma kar ku yi ta'addanci, in ji wa? In ji Qur'ani. To amma ga abin da AI ya bayar tsakanin Qur'ani da wato ainiha between the Quran and the Bible, a inda ya kawo text analysis by data analysis Tom Andersons, a inda ya zo ya ce Old Testament yana da 5.3, 5.3 of content na ta'addanci. 5 5.3 of content. Da haka an samu kaso biyar bisa nawa? Eh, biyar da duka da duku nawa? Uku na abin da ya shafi wa a Old Testament kenan. Kill, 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 destroy, destroy, destroy. An samu kaso 5.3 a Old Testament. Haka New Testament an samu 2.8, 2.1 one according to AI analysis kenan. 2 point what? 2.8 nawa na ta'addanci. Qur'ani kuma an samu 2.1 according to AI. Sai ce the combined Bible exceed the Quran, sai ce with the Old Testament. Ce idan ka duba yanzu a nan, wa'innan littafan na Old Testament and New Testament sun kwashi kaso mai yawa, duk sun fi Alkur'ani kira zuwa ga ta'addanci. So who are the terrorists?
Sai aka ce, menene yasa in mutum yayi ta'addanci in musulmi ne sai ku yi referring nashi ga addininsa, amma idan mutum yayi ta'addanci in Kirista ne sai ku ki referring, sai ku ce ba ku yarda a referring nashi ga addininsa ba? Sai suka ce ai saboda musulmai suna shouting Allahu Akbar. They shout Allahu Akbar when bombing and killing and destroying. They used to shout Allahu Akbar. That is the reason. Ta kenan ko Kirista ne ya ce Allahu Akbar, to shikenan. Ya je bombing, shikenan, musulmi ne. Kaga rashin ƙwaƙwalwa. Kaga rashin ƙwaƙwalwa. Kararara ba maganar ilimi, ba wa hankali a cikinsa. To yanzu kaga yanzu wannan in za su ci gyara, to kar su ci gyaran mu. Su ci gyaran masu AI. Su suka kirkiri kayan su, kuma shi yake hukunta su. Da haka ba wani abin da Bature zai kirkiro shi face sai ya zama hujja ne akan shi. Zai kirkiro shi a ciki yana so ya yaƙi addini. Yasa ku daina zuwa kuna tambaye AI game da addinin ku, wallahi ku kiyaye. Yana ba da wrong answer. Sometimes nakan gwada wasu abubuwa yana faɗin kurakure, amma mutum yanzu kawai sai ji al'amarin addini sai jefa wa AI. Yana ƙoƙari yana ba da abubuwa da yawa, kamar 88%, 80% ana samun daidai, amma a wasu abubuwa da yawa in dai sha'anin addini ka kiyaye tambayar AI. Ka je gaban malamai kai karatu, ka tambayi malamai, amma kar ka daina tambayar AI. Ba ka zai misleading ɗinka. Ai ce ai AI an faɗi kaza. Don haka na taɓa zuwa na sa ɗalibai na sun je su yi bincike ba assignment da ba su. Sai suka je suka kawo min amsoshi daban-daban. Sai na ce duk a ina kuka bincike? Suka ce AI suka bincike. To ba daidai ba ne. Kaza da ya faɗan ba haka yake ba. Kuskure ne. Ya sake cewa man shahida an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam harrama Allahu alaihi nar.